Rundunar Sojin Saman Najeriya ta samu nasarar halaka wasu manyan kwamandoji da mayaƙa fiye da 30 na ƙungiyar Boko Haram da tsagin ISWAP a jihar Borno. Sanarwar kisan 'yan ƙungiyar ta fito ne daga bakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Edward Gabriel, inda ya ce rundunar ta kai harin ne akan maɓoyan 'yan ƙungiyar ISWAP ɗin da ke ƙauyen Fularam a gaɓar tekun Chadi. Manyan kwamandojin da aka hallaka sun haɗa da Ali Dawud, Bukar Fulanjam da Malam Ari da sauransu. Ƙungiyar masu gasa biredi ta Najeriya ta danganta tashin farashin biredi a Najeriya sakamakon faɗuwar naira a kasuwar canji na kuɗaɗen ƙasashen waje da kuma yaƙi da ake yi tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine. Shugaban ƙungiyar biredin ta Najeriya, Emmanuel Honora, shi ne ya bayyana haka yayin da ya baƙunci shirin kasuwanci na gidan talabijin ɗin Arise a ranar Talata. Mr. Honora ya ce kusan dukkanin kayayyakin da ake haɗa burodin shigo da su ake daga ƙasashen waje. Sannan ya ce ƙasashen Rasha da Ukraine da ake yaƙi suna ɗaya daga cikin manya masu samarwa da Najeriya alkama. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya ta dakatar da izinin tashin wasu jiragen sama masu zaman kansu sakamakon gabatar da kasuwancin ɗaukar fasinjoji. A ranar Litinin ne ministan sufurin jiragen sama ta Najeriya, Festus Keyamo, ya yi gargaɗi ga masu jiragen sama masu zaman kansu da ba su da lasisin yin kasuwancin jigilar mutane da su bari, saboda suna kawo wa Najeriya babban asara ta kuɗin shiga. Hukumar ta ce duk da gargaɗin da ministan ya yi, masu jiragen saman guda uku sun yi kunnen uwar shegu tare da ɗiban fasinjoji, wanda hakan ya sanya aka dakatar da su. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ƙasashen da suka halarci taron ƙasa da ƙasa a birnin Paris kan tallafawa ƙasar Sudan da ke cikin halin ha'ula'i sakamakon yaƙi sun yi alƙawarin haɗa mata sama da Euro biliyan 2. Ƙasashen Faransa da Jamus ne suka jagoranci babban taron a jiya Litinin 15 ga watan Afrilu, shekara ɗaya cif kenan da ɓarkewar yaƙi tsakanin dakarun rundunar RSF da suka yi tawaye a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Ahmad Dagalo da kuma sojojin kwamitin shugaba Abdel Fattah al-Burhan. Saɓanin rahotanni da ake yaɗawa akan cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta baiwa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kuma ɗan ƙasar Najeriya Victor Osimhen kwantiragin shekaru 4 akan Euro miliyan 130. Masani akan sauyin 'yan wasa tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa Fabrizio Romano ya bayyana cewa babu wata tattaunawa tsakanin zakarun ƙasar Faransa da ɗan wasan. Da yake bayar da martani game da jita-jitar siyan Osimhen ɗin, Romano ya ce, "Daga abin da aka faɗa min a yanzu, babu wani ci gaba game da batun, kuma PSG ba ta wani yanke shawara akan ko za ta siyi ɗan wasan ko kuma za ta nemi wani ɗan wasa ba."